Ma'ana kuna ganin wannan product ɗin, 17,500 shine commission ɗina akan duk sales ɗin da na yi, okay? So duk sales ɗin da na yi na wannan product ana biya na 17,500. So product ɗin 25,000 yake. So duk sales ɗin da na yi ana biya na 70% commission kenan a jikin wannan product ɗin. So shi yasa nake muku explain like su minimum commission ɗinsu shine 50%. Okay, shi yasa ake ce masa high income skills, saboda skills ne ba wanda ke zaka koya kana aiki ana baka 100, 200 ba, no. Aiki ne zaka yi za a baka, da minimum commission da za a baka shine 10,000. Amma me, sai kana da ilimi, sai ka koya, sai ka sani. So kuma me zai sa ma ka emphasizing kan koyon digital skills? Basically muna 21st century, kuma duk wani abu da muke yi yawanci kowa yana da waya. So kuma duk wani abu da muke yi a online muke yin shi, kuma online yana baka more visibility na kowane irin kasuwanci kake yi, okay? Ko kaya kake saidawa ko shago ne da kai, in ka ɗaura online zai ba wanda ke America dama ya ga kayanka, zai ba wanda ke Maiduguri dama ya ga kayanka, zai ba wanda ke Abuja dama ya ga kayanka daga inda kake, daga shagonka. While in a shago kake, kayanka is limited to mutanen da ke area ka ko mutanen da suka zo shagonka. So shi yasa yake da amfani kyau mutane su samu ilimi na me, na digital marketing, saboda yadda za su bunƙasa kasuwancinsu kuma za su taimaki kansu, saboda skills ne da ke taimakon mutane su samu kuɗi cikin sauƙi kuma su taimaka ma kansu kuma su haɓaka kasuwancinsu. So kuma na tabbata zuwa ƙarshen wannan bidiyon kun fahimci meye bambancin physical product da digital product, kuma meye bambancin, meye dalilin da zai sa ku zaɓi saida digital product kan physical product. Thank you.